Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu lokuta da ma'aurata ya kamata su kiyaye su. A lokuta, akwai lokutan da a addinance ya zo a littattafai ba a so ma'aurata su sadu da junansu a wannan lokacin, saboda idan ba wai haramun ba ne ba, amma abu ne na ƙi, abu ne wanda ba a so ma'aurata su sadu da junansu a irin waɗannan lokutan, domin idan suka sadu da junansu a irin wannan lokutan, idan Allah ya ba su haihuwa, to suna iya samun yaro mai wani irin matsala ko kuma wani irin jinya wanda ba sa so ko kuma wanda ba a so. To shi yasa muka ce bara mu kawo muku domin ma'aurata ku sani kuma ku san yadda za ku na kiyayewa irin waɗannan lokuta ɗin, domin a samu iyali masu lafiya kuma masu inganci wanda za a yi alfahari da su. Daga cikin lokutan akwai lokuta daban-daban wanda za mu kawo muku su kamar yadda kuke gani. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, akwai lokuta da ba a so ma'aurata su kusanci junansu, sadu da junansu. Wanda za mu kawo kaɗan daga cikinsu, wanda daga ciki akwai idan mutum lokacin da yake saduwa da matarshi yana kallon al'auranta, ya ƙura mata ido yana ta kallon ta, to wannan zai iya sa idan zai haifi yaro sai ya haifi yaro ko ya zama da mai fitsarin kwance ko kuma ya zama makaho. Kun ga ai duba abu ne wanda ba a so, ba yadda aka so ba, sai dai Allah ya jarabci mutum ko a haifi yaro makaho ko a haifi mai fitsarin kwance. To abin da ya sa muka kawo wannan shawaran domin ma'aurata su kiyaye. Ba mun ce lallai lallai in ka aikata za ka samu wannan ba, amma dai ana so a kiyaye ne. Sannan kuma yayin da mutum yake saduwa da matarshi, idan yana yawan surutu, yana yawan zance, yana yawan mata magana, zantuttuka haka barkatai, to shi ma wannan yana sa yaro ya zama kurma. So kun ga abu ne wanda ya kamata ma'aurata su kiyaye. Sai kuma tsakiyar watan Sha'aban, ranar 15 ga watan Sha'aban, ko kuma in ce ranar 15 ga watan Sha'aban ko daren 15 ga watan Sha'aban, akwai wani abu da ake ce ma ramol, wani abu ya fito kamar ƙuraje amma baƙi ne, ya zama da yana ɗan girma a fuska. To idan mutum ya sadu da matarshi a irin wannan tsakiyar watan Sha'aban, to yana iya haifar yaro mai irin wannan matsala ɗin, ko kuma ko a fuska ko a kan yaro yana iya samun wannan abun. So waɗannan kaɗan daga ciki ne wanda in Allah da lokaci ya bamu dama nan gaba za mu kawo muku wasu. Na gansu da yawa, amma zan samu lokaci ne kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, ko kuma na kawo muku su duka a dunƙule domin ku gani, ku sani kuma ku kiyaye. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.